To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To, kafin mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye, muna roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyo ku danna alamar subscribe, sannan da alamar nan ta ƙararrawa, domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyon mu a sanar da ku. Sannan ku yi like, ku yi share domin sauran yan uwa ma su amfana.
To, bayan haka, ga waɗanda ba su kalli darasi na farko ba, to lalle ya kamata su kalli darasi na farko, saboda shi zai taimaka musu wajen fahimtar wannan darasi na biyu.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin tutorial ɗinmu kamar yadda muka saba. Last week mun tsaya a wannan Excel inda muka tsaya akan total. To, in Allah ya da daidai Allah, yau za mu shiga ya za a yi ka fitar da position ko average ko kuma abin da ake kira ranking na shi result ɗin da ka fitar kenan. So abu na farko da za ka fara yi, kamar yadda suke data ɗinmu na baya, kamar yadda kowa ya san yadda muka samo waɗannan total ɗin, to yau za mu ɗaura ne akan position. Don haka za mu yi position, sannan mu yi average. Na farko abin da za ka fara yi, idan position za ka fara fitarwa, sai ka zo ka yi clicking a gaban total a inda kake son position ɗin ya fito. Let's say sai mu rubuta position. Idan ka rubuta position a nan, abu na farko da za ka fara yi a nan shine sai ka zo gidan ƙasa inda kake son position ɗin ya fito. To, idan ka fara fitar da position, abin da ka fara yi a nan shine za ka fara sa position ɗin da aka fitar based on this number. Za ka yi based on wannan total ɗin, G kenan, group of G. Kaga group of G, total mark ɗin Adam yana da 300, total mark ɗin Umar yana da 200, sorry, 290, total mark ɗin abin nan Ahmad yana da 320, total mark ɗin Muhammad yana da 310. To, in kana son ka fitar da position, wane ne ya fi su position a ciki? Abinda aka fara idan kai clicking a nan, idan kai clicking a nan, zaka zo in ka ga dama a ciki ma zaka iya rubutawa start from the inside, ko ka je ka taba abin nan a formula ba. So sai ka rubuta equals to rank. Zaka rubuta, ka zama mata formula ne, equals to rank equivalent rank dot eq za ka rubuta. Idan ka rubuta mata, sai ka buɗe mata bracket. Idan ka buɗe bracket, abin da za ka fara yi, sai ka fara ɗaukan alphabet da first alphabet ɗin layi, layi ba gida ba, layin nawa? Layin G, tunda shi za ka yi calculation, shi za ka yi, za ka fitar da position ɗin. Sai ka ce G, sai ka zo ka ce to G gidan nawa za mu yi? To kaga dama akan gidan Adam muke, gidan Adam kuma shine gidan number 3. Naka G3. Idan ka ce G3, sai ka ce comma. Idan ka ce comma, sai ka sa sign dollar, sai ka danna shift, sai ka danna sign dollar, sign dollar. Idan ka danna sign dollar, to sign dollar din, tunda an ce G3, an ce G3, to sai ka ce sign dollar G again, sai ka sake sign dollar 3 kuma, 3 ma kamar sign dollar, G ma kamar sign dollar. To yanzu ka yi G sign dollar, sai ka ce 3 sign dollar, sign dollar 3 kai za ka yi. Idan ka yi sign dollar 3, sai ka ce such that, sai ka danna alamar ɗigo guda biyu. Kana danna alamar ɗigo guda biyu, sai ka sake cewa sign dollar, sign dollar, sai ka danna again sign dollar G again, sign dollar G, sai ka ce sign dollar, sign dollar din such that. To sign dollar, kana gaya masa cewa sign dollar, this sign dollar wannan, ka riga ka ce sign dollar 3G, sign dollar na gidan Adam kenan shine 3, ko baka layin G shi kake son ka fitar da position ɗinsa. To don haka sign dollar 3G, abinda zaka fara yi shine sai ka yi masa sign dollar G sign dollar 3. 3, kar ku manta, 3 shine me? Shine gidan Adam. Don haka sign dollar G sign dollar 3 such that, sai ka ce sign dollar G, sai ka sake cewa sign dollar adadin nambobin da za ka yi totaling kenan. Sign dollar, sai mu sa sign dollar Me adadin nambobinmu? Nambobinmu guda nawa ne? Muna da number 3, muna da Adam, muna da Umar, muna da nawa, muna da nawa? Bakin nawa? Bakin ina ne? Bakin ina kenan za mu tsaya? Bakin number 6. Kaga nambobinmu guda huɗu ne, amma bakin ina ya tsaya? Bakin gidan nawa ya tsaya? Bakin gidan 6 ya tsaya. Sai ka ce sign dollar 6. Kaga yayi highlighting kenan daga nan zuwa nan gidan 6, ya yi ma ranking kenan. Sai ka ce comma. Idan kai comma, sai ka ce 0, sorry, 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 not 0, sorry, mu sa comma 0. Idan ka sa comma 0, to sai ka yi open, ko kuma let's say mu fara using comma 1, let's say comma 1. Kun ga da muka yi, ka danna enter. Idan ka danna enter, kaga abin da ya fitar ma, ya fitar ma position number 2. To su kuma sauran gidan dama, kamar yadda muka faɗa last tutorial ɗinmu, ba sai ka je ka yi musu ba. Sai ka ɗauki wannan arrow naka ya koma nan gurin, sai ka ja ƙasa, zai fitar maka position. Kaga ya fitar maka position. To amma ka gane wani abu, ku kalla, ku ƙara lura sosai. Wane ne highest a cikin nambobin nan? Wane ne highest? Highest ɗinmu 3 nawa? Ahmad shi ne highest. Shi yake da nawa? Shi yake da 320, shi yake 320. Amma sai ba mu me? Sai ba mu shi ne number nawa? Number 4. Waye number 1? Waye lowest ɗinmu? Lowest ɗinmu shine 290. Kaga 290 kenan. 290 shine lowest ɗinmu a cikin mark. Sai ba mu shine number 1. Kaga kenan ya ɗauko maka daga lowest zuwa highest. Madadin ka ɗauko mana highest, in kana buƙatar top 10 ne, kaga daga zaka fara wanda yafi kowa maki number 1, wanda yafi na biyun sa number 2, na ukun sa number 3, ko ba haka ba? To amma shi wannan sai ya ba mu. To ya za a me yasa ya ba mu wannan? Kun san dalilin da yasa ya ba mu wannan? Shine dalilin da yasa ya ba mu wannan, a nan gurin 1 ɗin da muka sa shi yasa ya ba mu wannan. Don haka idan ka cire 1, ka sa 0, ka danna enter, to the highest ɗinka abin da zai fara zama, sai ka koma, kar ka manta wannan position ɗinka na da ne fa, sai ka sake dawowa haka. Ko kuma let's say bari mu sake wani a baya. Let's say bari mu koma baya. Sorry, dama wannan shine abin da ya ba mu result ɗin farko da ya ba mu. Bari mu yi wani abu yadda ba za ku rikice ba, yadda masu kallo ba su rikice ba. So na haka, let's say mu ƙara wani position a nan. Let's say mu ƙara position a nan, position a nan. Wannan ya ba mu in descending order, wannan ya ba mu in ascending, sorry, wannan ya ba mu in lowest to highest. Kun gane? Daga to in lowest to highest. To wannan kuma muna so mu yi in to highest, ya ba mu daga ƙarami zuwa sama, a zuwa ƙasa, ko ba ka? Ya fara mana ƙarami ƙarami zuwa ƙasa. Shi kuma wannan ya fara mana daga babba zuwa ƙasa. To don haka abin da za mu fara yi, sai mu ce mu sake zuba formula mu irin ta ɗazu, ita ce equals to rank. Ka ce rank equals to rank dot eq, sai ka ce open bracket, sai me? Open bracket, sai ka ce me za mu fara ɗauka? Shine za mu fara ɗaukan G, tunda gidan G muke yi. Sai mu ce G gidan nawa? Gidan 3, G3. Sai mu ce comma, sai mu ce sign dollar. Me za mu fara ɗauka? Sai mu ɗauka G, G ɗinmu, sai mu fara mar sign dollar. 3 ma sai mu zo mar sign dollar, sai mu ce such that, ko? To don haka sign dollar G, sign dollar, sign dollar G, sign dollar me? Sai sign dollar 3. Sai ka ce such that. Formular kenan. Wannan formula kawai za ka riƙe, is very simple formula. Dan haka in ka riƙe ta, in ka tashi zubawa sai ka zuba su, amma based on understanding. Dan haka ba wani damuwa a ciki. Inda damuwa sai ku yi mana comment a ku yi comment a ƙasa, ko wata tambaya ko wani abu a ƙasan wannan bidiyo. Sign dollar G such that, sai mu ce me? Mun ce sign dollar G, sai mu ce such that sign dollar kuma, sign dollar shi wannan gidan G ɗin kenan, wannan G ɗin. Bayan ka fitar da sign dollar G, sign dollar 3, kowane ka masa sign dollar, sai ka ce sign dollar G kuma Sign dollar G, sai ka ce sign dollar again, sign dollar, me muka ce za mu yi? Sign dollar adadin ƙarshen lambar mu kenan, sign dollar 6. Sai ka ce me? Idan ka ce sign dollar 6, sai ka ce comma. Ɗazu a wannan formula tamu me muka zuba? A wannan formula tamu mun zuba abin nan 1. So don haka wannan za mu zuba 0, sai mu ce 0. In kana son ya fara ma daga babban mataki zuwa ƙaramin mataki, sai ka danna enter. Idan ka danna enter, kaga shi kuma wannan 3 ya bamu, sai ka ja shi har ƙasa. Kaga abin da ya bayar? To ku ga wannan position 2 ɗin, let's say mu rubuta position 1. Kawai forget about one position 1, kawai ku riƙe position 1, position 2. Haka position 1, let's say write it kawai position 2, so that you understand. Na ku gane, nan ku gane, nan kuma position 1, sorry, position 1. Da haka position 1. So abin da ka fara yi a nan shine, to idan ka lura da position 3, position 2 ɗin nan, position 2 may first position, why the highest a nan? Why number 1? Kaga 320 a nan shine number 1, shi kuma nan shine number 4. Gani? 330. To ya za a yi ka mayar da su ko su ma ya zo ma in ascending order, ma'ana in sequence 1 2 3. So abinda za ka yi fara yi, sai ka fara highlighting. Hanya mafi sauƙi, idan ka yi highlighting waɗannan lambobin gaba ɗaya banda position ɗin, sai ka je ka shiga ka yi clicking data. Idan ka yi clicking data, gashi nan, sai ka zo sort, gashi nan wannan sort smallest to largest. Ka gani? Smallest to largest. Sai ka yi clicking akan wannan. Idan ka clicking, zai ce maka expand the selection, sai ka yi sorting. Kana sorting, zai ka maka, kaga ya zaba maka lowest to highest. Shi ma wannan ka je sai ka yi selecting, sai ka yi selecting. Shi kuma abin da zai baka, sai ka ce kaga shi kuma abin da ya baka. Yanzu idan kuka lura, kun ga the first position, the highest, who is the highest? Number now 320. 320 shine highest, wato Ahmad kenan. Ahmad shine highest. Sannan waye second ɗinsa? 310, 310 shine second ɗinsa. Waye abin nan na ukunsa? Shine 300. Waye last ɗinsu? Shine nawa? Shine 290, a 290 kenan. To kaga daga lowest, ka gani, shi kuma wannan daga lowest ya fara. Me bambancin lowest da highest? Bambancin lowest, a formular ka idan ka sa 1, zai fara ma daga lowest to highest. A formular ka ta wannan, idan ka sa 0, zai fara ma daga highest to lowest. Wannan shine daga sama zuwa ƙasa. Shi kuma wannan formular sa zai fara ma daga, shi kuma wannan formular sa zai fara ma daga me? Zai fara ma daga highest to lowest. Wannan shine.